Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Benin da ƙasar Faransa, sai ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen nan. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, ƙasar Benin da kuma ƙasar Faransa. Dangane da wasu al'amura masu muhimmanci da suke faruwa a yanzu haka, wanda ya kamata a ce duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa ya san abubuwan da suke wakana a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai, al'amuran da suke faruwa a ƙungiyar AES al'amura ne wanda mutane da yawa suke bayyana cewa al'amura ne waɗanda za su kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna ganin hakan tamkar ba gaskiya ba ne ba. Wasu da yawa daga cikin ƙasashe, musamman ƙasar Faransa, tana shirin ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta samu ci gaba ba a kodayaushe. Sai dai kuma ƙasar Benin tana bayyana wasu rahotanni dangane da yadda wasu al'amuran suke kasancewa dangane da ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wadda akwai wata alaƙa da take tsakaninsu wanda mutane da yawa ba su san al'amura ba wanda suke kasancewa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, domin za ka ji abubuwan da suke wakana a yanzu haka. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Wannan fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, domin tattaunawa da shi akan sha'anin tsaron ƙasarmu. Kamar yadda kuka sani, biyo bayan korar da muka yi wa Turawa da kuma irin matakan da aka ɗauka domin tabbatar ma ƙasarmu da cikakken 'yanci, har yanzu da sauran rina a kaba a cikin wannan ƙoƙari da muke yi. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Gashi kamar yadda na bayyana, yanzu mun dawo a nan fada da tambayoyi da kuma waɗansu bayanai da muke so mu samu akan ina aka kwana, ina aka tashi dangance da sha'anin tsaron ƙasar mu Nijar, biyo bayan duk irin abubuwan da muka yi na gugurmaya tun ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 kawo yanzu, korar Turawa da kuma sauran matakai da aka ɗauka na sha'anin tsaro da dai sauransu. Amma duk da haka, a cikin 'yan kwanakin nan muna ta ganin hare-hare na 'yan ta'adda nan da can, abin da ya soma ɗauka hankalin 'yan ƙasa. Me ke faruwa ne, ya mai girma shugaban ƙasa? Menene matsala, ko kuma wace irin makama kuma tashi ya kamata a cikin wannan zance?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Lalle lokaci zuwa lokaci ya kamata a tattauna don 'yan ƙasa su san mi ake ciki, mi kuma ake gayi bisa kai ga wannan gwagwarmaya.
Na'am.
Ya kamata kuma lokaci zuwa lokaci mu tunatar da 'yan ƙasarmu Nijar, don 'yan Nijar da sun ka rasa rayukansu.
Saboda ta'addanci wannan na sojan haya ƙasar Faransa da ke nan suna kashe ƙannansu da yannansu da uwayensu gaba ɗaya saboda Faransa ta cimma burinta. Su san da wannan aiki ba aiki ne ba mai ƙarshe.
Na'am.
Mu yi 'yan ƙasa na Nijar da 'yan ƙasa na Confederation ɗinmu duka ta'aziyya, soja ne ko farar fula ne, wanda sun ka rasa 'yan uwa. Mun fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi bakuncinsu.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Mu yi ma sojanmu na ƙasanmu Nijar da na ƙasashen Confederation ɗinmu jinjina bisa kai ga aikin da suke ga yi kullum na su kare ƙasanmu, na su kare ƙasashenmu, na su kare al'ummar ƙasanmu da al'ummar ƙasashenmu na Confederation. Jinjina ce ya kamata 'yan ƙasa duka su yi musu, kuma 'yan ƙasa duka su san da waɗannan da sun rigai mu don su kare mu suna da iyalu, suna da baya, a bar mancewa da bayansu.
Na'am.
Allah da ya karɓi aron ransu ya yi musu rahama, ya sa kwanciya hutawa ce.
Amin ya rabbi. Amin, amin.
Shi a magana farko da zan farawa kan baka amsa bisa kai ga tambayar da ka yi.
Na'am.
Wannan hali na fitina da tashin hankali da muke ciki, da mun san 'yan ƙasar Turai ne, 'yan milkin mallaka kenan, suna mara ma waɗanda ba su san manuwa ba wani lokaci, ko waɗanda abin duniya ne ya ja hankalinsu, abin duniya ne a gabansu.
Na'am.
'Yan ƙasar Turai waɗannan suna nan suna ba su abin duniya ko suna juye musu lisahi, su ce musu ku ta yi jihadi ne kuke yi. Jihadi mu Nijar ba a kawo mana zancen jihadi.
Ko alama.
Tun da musulunci shekara 666 ya shigo ƙasanmu Nijar.
Na'am.
Khalifa na shidda, sa'annan musulunci ya shigo Nijar.
Shigo Nijar ba.
Gaba da ƙasashen Larabawa da yawa. Yau cikin shekaru na addinin musulunci muna cewa muna 1446. To Nijar tana cikin musulunci wajen shekara 1400 da sun ka wuce.
Na'am.
Kenan ba a gada muna addini. Ba a ce muna yaƙin addini ne ake yi muna, ƙasar da mu kashi 95, wasu sun ce har da tara ma, duka Musulmi ne.
Duk musulmi ne. Haka ne.
Musulmi na kashe musulmi ya ce Allahu kubar, alhamdulillah?
Ba shi ba.
Saboda Allah. Kenan mutane ne da wasa ne ake da hankalinsu, waɗanda manyansu in ka ka diba duk babu ɗan ƙasanmu ko babu 'yan ƙasashen ga namu.
Duk haya su ake.
Duk hana haya ne, daga wasu ƙasashe sun kazo.
Haka ne.
Masu ba su kuɗi, masu ba su horo, masu ba su makamai babu su nan. Ƙasashen Turai ne.
Na'am.
Faransa gaba. Faransa ƙasa ce da kullum cikin sheri take. Lokacin da duk kaga Faransa ta sa bakinta, to ba alheri ba ne, don haddasa cuta kawai ne. Su ci gaba da satar da suke yi muna, su yi ta kamar wadda sun ka saba. Ina baka ɗan tarihi kaɗan ka san abin da ke ga faruwa Niger. Cikin rahama Allah ne ma muke da mun ka kai yau shekara 2 kaɗan ababu cikin wannan abin.
Masha
Kuma nuhinsu da ƙarhin da suke tsammanin suna da shi bai ba su nasara bisa kai gare mu ba, tunda mu ba waɗanga da ake cewa 'yan ta'adda ba, sojan haya ne a gaba gamu. Ƙasashen da na Turai su ne a gaba gamu. Me ba gare mu sun ka fara ba waɗannan ƙasashe na Turai. Kana ture shekara 1979, akwai wasu ɗalibai da sun ka kai hari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wasu al'amuran da kake gani suke kasancewa a halin yanzu, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da irin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take kula da wasu ƙasashe, take watsar da wasu ƙasashe a halin yanzu, kuma ba don komai ba illa don ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka, domin kuwa muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, domin mutane da yawa daga cikin ƙasashen suna bayyana ra'ayinsu gwargwadon yadda suke ganin al'amuran suke kasancewa a yanzu haka. Mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labarai da ka saurara. Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.